Assalamu alaikum. Bayan ka buɗe wallet, ai ka buɗe exchange naka kuma sun yi maka verify na farko, ka tsallake level one. In dai ka bi wannan mataki na wancan bidiyon da na yi, to in sha Allahu za ka tsallake kuma za su maka, kuma za ka iya amfani da shi zuwa har ka kammala level two da suke buƙata. Wannan kenan. Za ku ga nan ya sa mun verify da yake ban yi ba. Eh, ba asalin account nawa ba ne, na gwaji ne. To bayan ka yi komai ka yi verify, to sai kake so ta yaya ne za ka sa kuɗi ya shigo exchange naka. To sai ka zo nan wajen. A ƙasa nan, ƙasa nan za ku ga a nan wajen. A ƙasan akwai inda aka nuna asset nan ƙarshe. To sai ka shiga wajen. Idan ka shiga wajen sai ka zo nan. Sai ka danna wajen tunda ba kuɗi. Sai ka danna wajen. Idan kana da wani kuɗi a wani waje ne, to in kuma kai farko ka fara ba ka da wani kuɗi a ko ina sai a bankinka, account na bankinka, ba ka da wani kuɗi a ɓangaren crypto da sauransu. To sai ka zo ka zaɓa ɗaya daga cikin hanyoyi da kake so ka sa kuɗi. Imma ta hanyar bank transfer na hot wallet, imma ta hanyar P2P, imma ta hanyar credit card. Mu dai gaskiya mun fi sanin P2P. Ya fi mana sauƙi. Duk da Bitget suna caji wajen P2P. Eh, idan ya kawo maka wani dogon rubutu za ka ga a ƙasa ya nuna maka inda za ka danna click a wajen, ka danna shi kenan sai ka wuce wajen. Wannan kenan. To sai ka duba nan sama. Nan saman ya kasance yana wajen P2P. Nan ya kasance NGN, Nigeria Naira kenan ko? Ya kasance shine a wajen, ba wani kuɗi ba ne a wajen, ba na wani ƙasa ba ne. Ya kasance dai ƙasanka ne a wajen shine kawai. To wannan kenan. Sai tunda siya za ka yi, nan wajen ya kasance yana wajen buy ne. Wajen shine yayi baƙi haka. Wajen sell in yayi ɗan fari fari kamar yadda kuke gani haka. Idan screen na kan fari ƙasa kenan. Ya kasance dai yana kan wajen kawai. To wannan kenan. To sai abu na biyu ko na ce abu na gaba, za ka zo wajen limit ɗin nan in ka ga dama don ya fi ma sauƙi. Ko da yake ai ba ka saita yadda za ka siya ba. Eh, bari mu je. Za ka zo wajen limit ɗin nan. In ka zo wajen limit ɗin nan, bari mu sa. Mu ce ko 5,000, mun zaɓa biyar misali. To yanzu ya kawo mana mai 5,000. Ya kawo mana wanda zai ba mu limit nashi daga 5,000 zuwa 9,000. Allah sarki, talaka ne shi ma. Wannan shi ma daga 5,000 zuwa 9,000, babu ƙasa da haka. Ga kuma abin da yake hannunsa na USDT guda takwas. Wannan kuma guda 80, a 90, 80 ba biyu zai bani wahala lissafin. To amma sai mu kula. Waɗannan ba a sa mana buy ba. Waɗannan to suna da matsala kenan. Sai mu kula wanda aka sa mana wajen buy ɗin nan, sai mu kula da shi, sai mu kula da percentage ɗin nan. Eh, wannan yana da 80 da kuma orders ɗin da yayi. Wannan kenan. Sai mu kula kuma da yana online ko baya online. Yana online. Wannan kenan. Sai mu danna wajen buy ɗin. To yanzu in mun danna wajen buy ɗin dama matsala ana buƙatan waɗannan abun duka. Na farko ana buƙatan sai mun kammala wancan level one na verify ɗin. Na biyu sai mun sa email namu, mun yi linking email namu, shi sun nuna mana babu matsala, mun riga mun yi. Na gaba sai mun sa phone number mu, shi kun ga ba muyi ba, za mu saita ne, za mu sa phone number a nan da nan za mu sa me namu, ƙasar mu, code na ƙasar mu, na number waya kenan. Nan za mu sa phone number namu. In mun sa phone number a nan za su turo mana, za mu Za su turo mana code, sai mu zo mu a phone number mu kenan, a cikin wayar mu kenan, sai mu zo mu sa a nan. Eh, sai muyi submitting, shi kenan. Mun yi verify in sha Allah. To bayan mun yi bind na shi phone number shine sai mu samu dama na shi P2P in sha Allah. Wannan ma wasu ɓangarori ne amma ba su yanzu muke kai ba. Allah ya sa mu dace. A yi ƙoƙari a yi subscribing, a kuma yi liking domin ya isa ga sauran 'yan uwa da kuma sharing. Duk dai don sauran 'yan uwa su masu amfana. Eh, in kai ka riga ka sani, akwai wanda su nan gaba ne za su taso. Akwai waɗanda nan gaba ne suke ƙoƙarin su zo su koya. Zai iya kai tsawon lokuta, kuma in a dalilinka wani ya samu ƙaruwa har ya amfani al'ummansa, ba ka san wane alkhairi zai je zuwa gare ka. La'alla ma zuwa lokacin dukan mu ba ma raye a duniya. Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu dace.